Dama shi manzon Allah ai ba al'ada shi bace wannan. Wannan dai ana ga manzon Allah, amma mu ɗin nan in Allah ya jarabce mu a tsakiyar mutanen da ba su zama na Allah ba, kada mu zama masu yi musu addu'a wadda za ta halaka. Idan mutum ya halaka, ka roƙi Allah ka ko cewa Allah ya halakar da shi, ba ka roƙar mai tuba ba, to kai din baka nuna cewa kai cikakken na Allah ba. Ka roƙi Allah, Allah ya ba shi tuba ya shirya shi, saboda in ya halakar da shi a haka, to ka ƙara ma jahannama ya ɗan fasinjoji. To ko mutanen Allah ana so su tallata ɗabi'un Allah. Ɗabi'ar Allah shine inna rabbaka wasi'ul maghfira huwa a'lamu bikum idh ansha'akum min al-ardi wa idh antum ajinnatun fi butun ummahatikum fala tuzakku. Kai ma ɗin kai hattara, kai da ka zama na kirki. Kakka ce kai ne na kirki, kakka kushe wanda ba na kirki. Neman mashi gafara Allah, neman mashi shirya daga Allah. To in kai haka, in Allah ya shirya shi, ka samu ladar an samu yawan shirye a albarkacin addu'arka. In Allah bai ga dama ba, ya halaka shi da zunuban shi, kai dai ka kuɓuta daga yi ma Allah karan tsaye akan bayin shi da ya hukunta musu wasu abubuwa. Kai ma kai hattara kuma. La ta'jal, kada kai garaje, ka gaggauta alaihim akan su ya sayyidina rasulullah. Innama ka banni da su, ina musu ɗaurin talala ne. Na a'adtu lahum adda, akwai tattali da tanadi wanda na yi musu cikakken tanadi. Annaru wa'adaha Allahu alladhina kafaru. Shine tanadin da Allah ya musu. Inna a'tadna lizzalimina nara ahata bihim suradiquha wa in yastaghisu yughathu bima'in kalmuhl yashwi wujuha bi'sa sharabu wa sa'at murtafaqa. Allah ya ce mun tanada, ba nan ya ga mishi na mai cikakken tanadi ba. A wancan aya sai Allah ya fito da kalar tanadin ya fassare shi. Su azzalimai, kafirai, mushrikai, na yi musu tanadin wuta, kusubbanta saradiquha wa ahata bihim suradiquha in yastaghisu yughasu bima'in. In na jefa cikin wuta suka ji kurkuna, sai rabbana, dan Allah shayar da mu ruwa. Fanadi ashabun nar ashabal jannati an afidu alaina min al-ma'i aw mimma razaqakumullah. Ko qalu inna Allaha harramahuma ala al-kafirin. Idan sun nemi sauƙi sai a tsananta musu, in sun nemi ruwa sai a ba su ruwan zafi, yughasu bima'in kalmuhli, ka ce man gero, mun san man gero, ko a ce kwalta mai zafi, yashwi wujuh. Da an kawo ruwan a cikin mummunan mazubi, da sun kalla sai kuma ya kwakwale musu fuska gaba ɗaya ta zama kamar. Idan sun sha, ya sa'adu bihi ma fi butunihim wal julud, sai kuma ya furkake ƴaƴan cikin su, su amaye ƴaƴan cikin, a ƙara mai musu kayan su. Allah ya tsare mu dai, azaba tana lafiya. Allah kada ka mana azaba.
يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا.
Yawma nahshurul muttaqina ila rahmani wafda. Ranar da za mu musu wannan tanadin, mu kaddamar da shi zuwa gare su. To shine wuni na shi da muke tara almuttaqina, masu tsoron Allah, wafda, wato ayari ayari, ma'aya ma'aya, ila rahmani, zuwa ga Ubangiji. Nan an ce ila rahmani, zuwa ga Ubangiji, alhali zuwa ga aljanna ne. Kamar inni zahibun ila rabbi sayahdini, zan tafi wajen Ubangiji, kuma sai ya tafi Palestine. Ka gani, daga Iraki aje Palestine, ila rabbi. Shehu ya ce niyya ke shi Ubangiji, idan kai niyyar zuwa wajen shi, to za ka same shi a cikin niyyar ne, ba a cikin tafiyar taka ba, ko shi wajen da kake so ka je. Yanzu da muke kallon alƙibla, ai ɗakin Allah muke kallo, amma mun yi imani da ba Allah ne a cikin shi. Niyyar mu dai, Allah ya ce wannan ɗakin nawa ne, ku kalle shi, ku kalle shi, ku kalli ɗakin. Amma ba ma jin cewa muna yin sallah ne zuwa ga ɗakin Ka'aba dan Allah yana cikin ta. Ina ga haka ne ko? Haka Shehu ya ce bi niyyat, da niyya. Yanzu Annabi Ibrahim ya ce inni zahibun ila rabbi sayahdini. To Shehu ya ce kafin ma ya fito daga gida sai sa da Allah. Saboda innamal a'malu binniyat wa innama likulli imrin wa man kanat hijratuhu ila Allah. Da zaran ka nufi Allah, to tun kafin ma aikin ya faru, to Allah ya karɓa, inda an samu ikhlasi da gaskiya a cikin tafiyar. Wani bawan Allah yana ba mu labari, shi su Allah kara, yana ba mu labari. Akwai wani mutum.